ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da 9 ga watan 9 shekara ta 2021, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun shiga kissa ta biyu cikin wannan sura mai albarka, Suratu Shu'ara'i, wanda wannan ke nuna cewa za mu tashi a dai ita wannan kissa ta biyu, ma'ana kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam kenan. Fatanmu Ubangiji ya ba mu ikon biya daidai da kuma aiki da abubuwan da muke biyawa. Idan ba a manta ba, mun yi bayani dangane da abin da ya shafi kisa ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Watlu alaihim naba Ibrahim. Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya biya ma mutanen shi waɗanda suka rayu a zamanin shi da waɗanda za su zo bayan shi, kamar mu da ke yau kenan, da kuma waɗanda za su zo a nan gaba. Ubangiji ya ce watlu alaihim, ka biya musu kissa ta Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim mun sha yin bayani dangane da matsayin shi da kuma matsayin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita shi da shi akan da yawa daga cikin annabawan Allah. Sannan mun yi bayani cewa wawun da ke wajen nan da Allah yake cewa watlu alaihim, wawun ce wanda an yi atafin kissa ne akan kissa. A baya Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin Annabi Musa, wa izna da rabbuka Musa ani itil qaumaz zalimin. Tunda an ba da kissa ce a can wajen, nan kuma sai aka ɗaura wata kissa, ita ce kissa ta biyu, saboda shi Annabi Ibrahim huwa Abul anbiya, shi matsayin shi matsayin baba ko uba yake ga annabawan Allah. Da haka Larabawan manzan Allah, mutanen Qurayshawa, sun kasance suna tutiya da Annabi Ibrahim cewa shi ɗin babansu ne na can baya, don shi ne mahaifi ga Annabi Ismail. Idan da haka ne, shi ne mahaifi ga Annabi Ismail, ya kamata ya zamto suna koyi da shi wannan annabin, shi ne Annabi Ibrahim. Amma sai dai ba a samu haka ba. A madadin su yi koyi da karantarwar Annabi Ibrahim, sai ga shi abin da ya biyo baya shine ba su aiki da karantarwa ta Annabi Ibrahim. Ga annabi Allah ya aiko shi kuma zai yi musu wa'azi a cikinsu. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ce watlu alaihim naba Ibrahim, kai manzan Allah ka ba su labarin Annabi Ibrahim. Iz qala li abihi wa qaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da mahaifinsa wa qaumihi da kuma mutanensa, ma ta'budun, me kuke bauta mawa? Nan da aka ce iz, zaka kaddara uzkur kenan. Uzkur iz qala li abihi wa qaumihi, ka tuna lokacin da ya ce da mahaifinsa da mutanensa, ma ta'budun, me kuke bauta mawa? Sannan a nan malamai suka ce da aka ce iz qala li abihi wa qaumihi, lokacin da ya ce da mahaifinsa wa qaumihi da kuma mutanensa, mutanen wa? Shi Annabi Ibrahim ake nufi mutanen shi, ko mutanen mahaifin Annabi Ibrahim? Don duk zai iya ɗaukan manas. Iz qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da mahaifinsa wa qaumihi da mutanensa, mutanen wa kenan? Mutanen mahaifin ko mutanen shi Annabi Ibrahim? Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan lamirin yana komawa ila aqrabi mazkur. Wani suna ne ya zo ƙarshe kafin lamirin? Sunan da ya zo ƙarshe shine mahaifin Annabi Ibrahim. Iskala li abihi wa qaumihi, ay wa qaumi abihi, da kuma mutanen baban. To amma wannan tafsirin in ka yi shi a haka, kana buƙatar abin da zai karfafe shi na wajen hujja. Da aka duba Qur'ani kuma sai aka ga akwai abin da ya karfafe shi. Wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Lalle na ga da kai da mutananka, kai mahaifina, antum fi dalalin mubin, lalle kuna cikin bata wacce take a fili. Kaga wannan fassarar ta hau. Sannan idan ka ce a'a, shi mutanen Annabi Ibrahim suka ce su a wajensu wannan fassara ce mai rauni. Abin da yasa suka ce haka, a lokacin da Annabi Ibrahim yake wannan wa'azin fa bai zama annabi ba, da haka alƙaumiyya ba ta riga ta hau kan shi ba.
Mutanen nan ba su riga da sun amsa sunan mutanensa ba. Iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Anan ba a faɗi sunan mahaifin Annabi Ibrahim ba, amma a ayar da muka biya, wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakidu asnaman aliha, wannan azara din shine mahaifin Annabi Ibrahim. Wallahu ta'ala a'lam. Qalu na'budu asnaman, suka bashi amsa suka ce da shi na'budu asnaman, wanda mun biya a karatun baya cewa asalin amsar tambayar Annabi Ibrahim iyanan ya kamata ta tsaya. Mata abudun na abudu asnaman, gumaka suke bauta mawa. Amma sai suka ƙara da wata kalma suka ce fa nazallu laha akifina. Wannan ka annahum yaftakhiruna bidhalik, kamar suna alfahari da wannan abun. Asalin amsoshi a Qur'ani da ake badawa, kamar yadda muka buga misali satin da ya wuce, ya kamata su zamto mujizatun, amsa da tambaya. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul afwu, ma za anzala rabbukum qalu khairan, da ire-iren wannan haka ya kamata ya zama. Amma na abudu asnaman yakfi, sai suka gara ta ce fa nazallu laha akifina. Mun yi bayanin ma'anar nazallu, asalin shi daga zalla ne, sannan kishiyar shi ita ce bata. Idan suka ce zalla yaf'alu kaza, ala annahu fa'ala dhalika al-fi'l bin nahari, wa idza qalu bata yaf'alu kaza, yani fa'ala dhalika al-fi'l bil layli. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما, يعني بالليل kenan. Ubangiji muke roƙo ya ba mu ikon biya daidai da kuma aiki da abin da za mu saurara. Mai aya ta gaba ta ce, qala hal yasma'unakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama musu waɗannan bayanan dangane da abin da suke bauta mawa, ya daɗa da wata tambaya a gaba, ita ce, ƙala, sai ya ce da su, hal yasma'unakum idh tad'un, wai shin waɗannan ababen da kuke bauta musu na gumaka, shin suna jin ku in kun kiraye su? Ana kaddara fi'ilin du'a ko kuma ismu du'a'u, ma'ana hal yasma'una du'a'akum idh tad'un, shin suna jin kiran ku in kun kiraye su din? Aw yanfa'unakum, koko suna amfana muku wani abu, aw yadhurrun, koko suna cutar da ku. Asalin yadda zancen yake, aw yanfa'unakum aw yadhurrunakum, amma mura'atu fawasilul ayi shi yasa aka ce aw yadhurruna, ba a ce aw yadhurrunakum ba. Wannan Annabi Ibrahim da ya ce musu hal yasma'unakum idh tad'un, shin suna jin ku in kun kiraye su? Mun kawo misali na wata mata da aka yi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a satin da ya wuce. Ita ce wace? Khawlat bintu Tha'laba. Lokacin da ta kawo ƙarar mijinta, aka saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Mahaifiyar Maryam alaiha salam ta yi addu'a, iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, sai ta ce me? Innaka antas samiul alim. Lokacin da ta ce wannan kalmar, Allah sai ya nuna cewa tabbas ya ji wannan magana da ta yi. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Bayan ta yi addu'a kenan. Sannan abin da ke daɗa nuna cewa lallai Allah shi mai ji ne mai gani, ga kissa can ta Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ya aika da ya saƙo ta kai wa mutanen Makka cewa manzon Allah ya yi mitin kuma zai zo ya yaƙe ku, da haka ku shirya. Ya aika, kuma musulmi ne kuma mummuni ne, kuma ya je yaƙin Badar, wanda Allah ya faɗi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la'alla Allah tala'a ala ahli Badr faqala amalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Da haka duk wanda ya je yaƙin Badar ana sa rai dan aljanna ne, amma sai ga wanda ya je yaƙin Badar kuma yana tona asirin musulmi, kaga laifi ne babba. Ya tafi ya tura da wannan mata ta kai wasiƙa, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai sauri a je daidai waje kaza, akwai wata mata a wajen.
Idan kun je akwai takarda tare da ita, a an so takardan nan, saƙo ne wanda ke kunshe da sirrin mitin ɗin da kuka yi, an ba da akai wa mutan Makka. Manzo Allah ya ce ina Ali bin Abi Talib? Ya miƙe. Ina Zubair bin al-Awwam? Ya miƙe. Ina Abu Marthad al-Ghanawi? Ya miƙe. Ya ce ku je waje kaza, za ku ga wata mata, adriku bi rawdati Khakh imra'atun za'ina li Hatib ibn Abi Balta'a wa ma'aha kitab fakhuduhu. Idan kun je wannan wajen akwai wata mata, kun ji za ku ganta da takarda, ko an so takaddas. Lokacin da suka karasa suka je inda wannan matar take, ma'ana daidai inda manzon Allah ya siffanta, sai ga mace guda ɗaya kuwa a wajen. Da suka waiga suka tabbatar nan ne annabi ya ce, kuma ga mace a wajen, sai suka zagaye ta suka ce akhriji ma ma'aki min alkitab, ciro abin da ke tare da ke na wannan takaddas. Sai ta ce babu wata takarda tare da ni. Suka yi ta ce ita fa bata san takarda ba. Sauran sahabban nan guda biyu sai suka ce to mu koma mu faɗan ma manzon Allah. Ali bin Abi Talib ya ce wallahi ba za mu koma ba. Ya ce ta ya za a yi manzon Allah ya ce mu zo waje kaza akwai wata mata, kuma ga mu mun zo kuma ga mata a wajen. Ya ce kuma akwai takarda, kuma sai mu koma ba takaddas? A aitin da ya ce a wajen akwai mace kuma muka zo ga macen, to takardar ma akwai ta. Ali bin Abi Talib ya kalle ta ya ce ke mace, la tukhrijinnal kitaba aw la nujarridannaki, ko dai ki ciro wannan takardar ko mu muki tsirara. Ya faɗi wannan kalmar dan ya razana ta. Tunda ta ji haka sai ta ɗaga kanta cikin bafa'ir na kanta, ta ɓoye takarda, sai ta zaro takarda sai ta ba su. Ya aka yi manzon Allah ya san wannan wahayi? Allahu sami'un, Allah mai ji ne. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi sai qalat man anba'aka hadha, tace waye baka labarin wannan? Yace qala nabba'ani al-alimul khabir, masani ne ba labari, ya ji sanda kuka yi wannan magana. Da haka Ubangiji mai ji ne. Da haka ku ababan da kuke bauta mawa, hal yasma'unakum id tad'un, shin suna jin ku in kun kiraye su? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko suna amfana muku wani abu ko kuma su cutar in ba ku bauta musu ba. Kaga Allah ya faɗi a wurare daban-daban cikin Qur'ani ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum azanun yasma'una biha. Ko suna da kunnuwa ne wanda suke ji? Ba su da shi. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Waɗannan da ake bauta mawa ɗin, inda za a ci gaba da roƙonsu har tashin kiyama, za su ji? Ba za su ji ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ubangiji ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labari sama da Ubangiji subhanahu wataala. Dan haka ba sa ji in an kiraye su. Hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Qalu anbiya suka ce qalu bal wajadna aba'ana, suka ce a baru wannan magana, mu abin da ya faru shine wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, mu mun isko iyayenmu ne haka suke aikatawa. Wannan shi ake kira takalidi. Wannan takalidi shine mutum ya isko iyayen shi akan abu, abin nan sawa'un daidai ne ko ba daidai ba ne, shari'a ne ko bata, duk lokacin da aka mai magana sai ya ce a'a shi lallai ba zai daina wannan abin ba. Menene hujjar da ta sa ba za ka daina ba? Sai ya ce ni na isko iyaye da kakanni fa haka suke aikatawa, da haka a zo yau a ce mana wannan abin kuskure ne, babu yadda za a yi mu karɓe shi. Wanda irin wannan kuma ya maimaitu a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Kaɗan daga cikin wuraren Allah yana cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana, daidai da ma wajadna alaihi aba'ana. Kaga akwai ma wajadna alaihi, akwai kuma ma alfaina alaihi aba'ana. Shirka da suke yi, Allah yake cewa wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana. Wannan abin da muka aikata mun isko iyayenmu haka suke aikata, wallahu amarana biha. Yo ai Allah ne ma ya umarce mu ai haka. Allah ya ce kul inna Allah la ya'muru Bil fahasha, a ce da su Ubangiji ba yanda za a ce yayi umarni da aikata alfasha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Qul amara rabbi bil qisti. Qalu ajitana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana. Haka suka dinga cewa annabawan Allah da ya aiko, innahum alfaw aba'ahum dallin fahum ala atharihim yuhra'un wa laqad dhalla qablahum aktharul awwalin am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun bal qalu inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun qala aw law ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Haka suka dinga faɗin wannan. Da haka wannan takalidi ne. Duk abin da ka sami iyaye da kakanni a kai, ka ce kai ma za ka gina ibadarka a kan shi, to ka sani kan kuskure kake. Na kawo misali, zan maimaita don ku hankalta. A satin da ya wuce sai na ce a Central Market da ke Kaduna, mun zo mun samu kasuwan nan babu shugabanci, shugabanci da ya amsa sunan shugabanci. Duk lokacin da aka yi magana sai a ce ai iyaye da kakanni da suka rayu a kasuwa haka suke tun da, haka kasuwa take ba tsari, da haka mu ma haka za mu tafi ba tsari. Lallai in an tafi haka ba a kyauta ba, ba mu da bambanci kenan da irin wannan. A'a, idan an gano ana tafiya a baibai ko akan kuskure, to ya kamata a samu wasu mazaje na kirki, ba da yaƙi ba, ba da faɗa ba, cikin salama, cikin natsuwa, a bi dan a gyara, ba a bi dan a ɓata a lalata ba. Amma a ce ana tafiya kara zube, mutane ba su da tsari, wannan ba daidai ba ne. Ina amfanin hankali da muke da shi? Na sha buga misali a karatu da muke na gida cewa duk wanda yake da dabbobi a gida ya kula da kyau, zai ga dabbobin shi na gida suna da tsari. An kana kiwon dabba, akuya, tumakai, awakai, ka lura da kyau zaka kullum in ka buɗe musu ƙofar gida akwai wacce ita ke jagora wajen fita. In yamma ta yi in za su dawo gida, akwai wacce kullum ita ce ke shigowa cikin gida. Wacce take ta ƙarshe, ka lura da kyau zaka kullum ita ce take shigowa ƙarshe. Shanu in suna faɗa, wanda ke kiwon su in bai matso kusa ba, akwai wacce take babba a tsakani, ita ke shiga ta raba faɗan. Idan ta raba, wacce ta ƙi rabuwa takan koma da faɗan su tarin mata. Dabba suna da tsari. Ka duba ƙudan zuma yadda Allah ya halicce shi, suna da shugaba. Duk dabba fa, dabba. To amma kai kana da awon kai mutum ne mai hankali, har ma za ka yi tunanin me zai iya amfana da kai ko ya cutar da kai, amma kana rayuwa ba bisa tsari ba, kuma ka kasa haɗa kai. A haɗa kai, a zo a haɗa kai, har yau ya gagara. Me yasa? Inna wajadna aba'ana ala umma. Mu haka muka taso iyaye da kakanni ba haɗin kai. Wa inna ala atharihim muqtadun ko muhtadun. Wannan kuskure ne. Ya kamata duk lokacin da al'umma suka gano cewa wannan tafarkin rayuwar da muke kuskure ne, ya kamata a samu wasu masu tunani, masu kaifin basira su zo a haɗu, su ba da shawara, kuma in sun ba da a goyi bayan abin da suka zo da shi, a taimaka musu inda suke buƙatar taimako, don a ga an gudu tare an tsira tare. Ubangiji subhanahu wataala ya ce qalu wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Man isko iyayenmu haka su ma suke aikatawa. Aya ta gaba Allah ya ce
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Na'am. Ubangiji ya ce fa innahum, ya ce ina ne? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ƙara maimaita tambaya zuwa gare su, yake cewa da su afara'aytum ma kuntum ta'budun, shin yanzu kwa bani labari dangane da ma kuntum ta'budun, waɗannan ababe da kuka kasance kuna bauta musu, antum ku ɗin nan wa aba'ukumul aqdamun, da iyayenku waɗanda suka shuɗe a baya a tarihi. Za ku iya bani labari dangane da tambayoyin da zan muku yanzu? Aba'ukumul aqdamun, wasu suka ce ana nufin Annabi Nuhu alaihi salam, su ne aba'ukumul aqdamun. Wasu haka suka ce saboda Annabi Nuhu alaihi salam daga zamanin shi ne aka samu bautar gumaka, ita ce ta yi nasu har ta zo zamanin Annabi Ibrahim.
Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Me yasa Allah ya turo su? Saboda suna bautan Lata, suna bautan wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Da haka a lokacin da suke bautan waɗannan gumakan ne Allah ya aiko annabi Nuhu. Da haka bautar gumaka daga nan ta samu asali. Da haka inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Wannan da ake biyawa iyayenmu mun isko su haka suke yi, idan haka mu ma muke yi, hujjar su kenan. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a fara'aitum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. To abinda nake shelanta muku shine fa innahum, lalle ku sani su ɗin nan da kuka ambata iyaye da kakanni, aduwwun li, ma'ana fa innahum, su waɗannan ababen bautan da ake bauta mawa, aduwwun li, maƙiya ne gare ni, illa rabbal alamina, in banda ubangijin talikai, shi ba maki ba ne gare ni. Iya nan ka tsaya malam. To wannan ayar da aka biya, afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamuna fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Kaga a nan akwai balaga ta alqur'ani. Idan ka kalla Ubangiji cewa yayi afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum, kaga jam'i ne, amma da aka zo sai aka ce fa innahum aduwwun, ya kamata a ce fa innahum a'da'un, haka ya kamata a ce fa innahum a'da'un li, su ɗin nan makiya ne gare ni, illa rabbal alamina, in banda ubangijin talikai, shi ba maki ba ne gare ni. Abin da ya kamata farko ka fahimta shine an haɗa ambatansu a wuri ɗaya da rabbul alamin saboda su ɗin suna bautawa gumaka a daidai lokacin kuma sukan bautawa Allah. Sai ya haɗa ababen bautan duka a wuri ɗaya, sai ya ware guda ɗaya. Kenan kaga kalmar shahada ta samu a nan wajen. Kaga fa innahum aduwwun li, kaga la ilaha kenan, illa rabbal alamin, kaga illa Allah kenan, ka kalmar shahada kenan. Bayan ya faɗi wannan a gaba sai ya faɗi wasu sifofi na Allah waɗanda da wannan ne ya cancanci abauta masa. Amma kafin sifofin mu daɗa dawowa, lafazin al'adu a larabci yutlaqu ala dhakar wal untha, akan ce al'adu ana nufin azzakar, akan ce al'untha ita ma a ce mata al'adu. Duk wannan a wani babi na larabawa sukan yi amfani da wannan kalmar a wannan babin. Ma'ana kenan sai su ce huwa aduwwun, hiya aduwwun, ba za su ce hiya aduwwatun ba. Sannan sukan yi amfani da shi lil mufrad wal musanna wal jam'i, ma'ana a ce huwa aduwwun, huma aduwwun, hum aduwwun, duk ana faɗi a larabci ya halatta. Kamar yadda a babin mu'annas kuma za a ce hiya aduwwun, huma aduwwun, hunna aduwwun, duk ya halatta a larabci. Da lafazin al'adu da kuma kishiyar al'adu shine as-sadiqu, dukkaninsu idan sun zo a larabci ba a bukatan sai an musu jam'i, a'a akan kawo su a mufrad ko da ana nufin jam'i, haka akan kawo su a jam'i in ana nufin jam'i din kuma. Ubangiji subhanahu wata'ala dangane da sadiq yake cewa laysa alaikum junahun an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum, a'a laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi harajun wala ala anfusikum an ta'kulu min, to fara daga nan wajen kaga sai ce buyutikum, kaga jam'i, aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti khalatikum aw ma malaktum mafatihahu. Can da ya je sai ce aw sadiqikum, kaga sai ifradin shi, bai ce aw asdiqaikum ba. Fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, kaga an ce fama lana min shafi'in jam'i wala sadiq guda ɗaya, li'anna shufa'a kuthur, masu ceto suna da yawa, akwai a mala'iku, akwai a annabawa, akwai a cikin mahaddata alqur'ani, akwai a cikin as-siddiqina, akwai a cikin ash-shuhada, suna da yawa su waɗannan. Amma as-sadiq wannan yana da wahalan samu cikin mutane, aboki na gaske, alladhi yasdiquka fi aqwalihi wa af'alihi, wanda cikin ayyukansa da zantukansa bai ma ƙarya, duka gaskiya ne. Wake da irin wannan abokin yanzu? Aboki wanda yake amini.
Sai ɗaiɗayan akwai. Wannan shi ake nufi a nan wajen. Yake cewa da aduwu da wancan haka ake mu'amalantansu. To abin da ke faruwa, an ka kalli ayoyin Qur'ani da kyau, za ka fahimci wani abu shine duk inda kaga an kawo al'adu a Qur'ani sai aka kawo shi jami'i, to za ka ga al'adawa da ake mana a wajen adawa ce wacce take ta shafi duniya, duniya, kasuwanci, gaba, mulki, wanda ya kamata ka a nan duniya. Amma ana maganar lahira, ana kawo ta ne da itlaqi na mufrad, ifrad kawo. Ga misalai zan kawo. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa cikin Qur'ani: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu, sai ce aduwi wa aduwakum, maƙina kaga ɗaya, maƙiyinku, sai ce kuma awliya, masoya. Har ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwakum awliya. Na kawo wannan. Akwai ayar da ta zo ita kuma a cikin Qur'ani wadda take ita tana magana ne akan akan ce al'aduwu a larabcin Qur'ani, amma abin da ake nufi da shi kuma yana nufin an a ce al'ada'u da jam'i, amma kuma ya zo da ma'anan a'ada'u din. In na tuno ayar, insha Allah zan biya ta. Idan mun kalla kuma kazalika, za mu fahimci wani abu a ƙarƙashin wannan ayar da aka ce aduwu, fa innahum aduwwun li, su makiya ne gare ni. Wannan kiyayya a yaushe za ta bayyana? Za ta bayyana ne a ranar tashin kiyama. Da Allah ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim bidda. Ran tashin kiyama irin wannan alaƙar da aka same ta a nan rayuwar duniya dukkaninta ba za ta yi amfani ba. An kaga ta yi amfani, al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin shi aduwwun illa al-muttaqin. To kaga wannan ita ma lafazin adu da ke nan waje yana magana ne akan mene? Lahira. Duk inda ake maganar lahira, domin duk wanda ya adawa da kai na abin da ya shafi lahira, zaka ga akan tauhidi ne. An ka je ka kewaya, duk masu faɗa da mummunai Ahlus sunna, akan me suke faɗa da su? Galibi tauhidi ne. Ba a yi daidaito a inda babin tauhidi yake ba. To amma inda an yi daidai a inda babin tauhidi yake, to da ba za a samu wannan kiyayyar ba. Da haka aka ce fa innahum aduwwun illa rabbal alamin. Da aka ce fa innahum, asali ya kamata ne a ce fa innaha, haka ne ko ba haka ba? Li'annaha jamadat, domin daskararrun abubuwa ne, ya kamata ne a ce fa innaha aduwwun li. To amma me yasa aka ce fa innahum, wanda an yi amfani da lamiri na masu hankali, al'uqala kenan? Malamai suka ce li'annahum, domin su mutanen Annabi Ibrahim, waɗannan gumakan da suka riga suna bauta mawa suna representing ɗin wasu mutane da aka yi masu rai, irin yanda gumakan Annabi Nuhu alaihi salam na zamanin shi suna representing ɗin wasu mutane da aka yi a tarihi, irin yanda manzo Allah ya bayyana a cikin hadisi ingantacce. A zamanin Annabi Nuhu alaihi salam an yi wasu salihan bayi managarta. Bayan sun bar duniya, shedan sai ya zo ya karanta wa mutanen karatun banza, ya ce waɗannan mutanen bai kamata a manta da su ba. Sai suka ce ya za a yi ba za a manta da su? Ya ce a sassaka gumaka mana dan a dinga tunawa da su. Ya taimaka musu wajen sassaka gumaka da nufin a dinga tunawa da su. Kaga an yi nufin abin alheri a zahiri. Bayan zamani mai tsawo ya wuce, sai ya daɗa dawowa. Da ya isko waɗannan 'yan zamani sai ya ce ya na gaba kwa sujada kuna gaishe su? Ai iyayenku da suka wuce gaishe su suke, suna faɗuwa suna sujada. Ya koya musu shirka, daga nan aka samu shirka. To da haka waɗannan abin da yasa aka ce fa innahum kenan, ka gani, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Wasu cikin malamai suka ce wannan ayar fiha qalbun, a cikinta akwai abin da aka juya. Asalin yadda zancen yake, fa inni aduwwun lahum, ni ne makiyi gare